الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Zan fara da yi ma bakinmu na musamman barka da zuwa, manyan malamanmu da za su bayyanar da kasidu, malamanmu da suka shirya wannan taro na a horar da ku kan yanayin entrepreneurship, wanda in na duba kasida an yi mata take mai suna zan haɗe shi da Turanci, ai mata taken suna "Building Entrepreneurship Mindset on Muslim Students for Sustainable Leadership, Livelihood", sorry. A taƙaice, wannan dama ce kuka samu wanda mutane da yawa ba su samu wannan dama ba. Ma'ana, a horar da ku, a tunatar da ku cewa bayan karatu, bayan neman ilimi, akwai buƙatar ku tashi tun daga ku ku zama masu dogaro da kai ta hanyar neman na kanku da kuma taimakon al'ummar da kuke zama tare da su. Dubin wannan take da aka yi, na yaba ma wayanda suka shirya wannan taro na cewa lalle sun yi tunani sosai na dubin cewa inda al'umma ta fuskanta yanzu ya huce mutum ya je makaranta ya karatu, ya hito yana kwama da takarda cewa shi yana da digiri ko yana da masters ko kuma shi dokta ne. A'a, abinda al'ummar mu ta ɗauka yanzu shine bayan kana karatu, lalle ya zamanto cewa kana da wani abu da zaka taimaki al'umma da shi, ma'ana kana da wata sana'a ta hannu wadda zaka zama mai amfani ga al'ummarka. Hakan shi zai kawo maka sauƙi, ko da baka samu aikin yi ba, kana da sana'ar da zaka dogaro, zaka zama mai dogaro da kai, kuma zaka zama wanda al'ummarka take amfani, take alfahari da kai. Ba sai na yi dogon surutu ba, saboda an kirawo malamai da masana wayanda suka shahara, suka goge wurin waɗannan koyar da mutane yadda za ka zama mai dogaro da kai, neman sana'a hannu da abun da ya kamanci haka. Amma a gurguje zan so in ɗanyi 'yan misalai da kuma nuna muku wasu hanyoyi waɗanda cewa waɗannan shekaru naku na kuna karatu kuna kuma iya zamo masu dogaro da kai. Kamar yadda na ce, ko kamar yadda aka faɗi, sunana Tukur Galadanci, ɗan Galadiman Galadiman garin Sokoto, kuma ni ma'aikacin kamfanin sadarwa ne na Airtel, kamfanin sadarwa na Airtel. A taƙaice, inda na shahara aiki da kamfanin sadarwa, in na dubi hanyoyin da muke da su na matasa su dogara da kansu, suna da dama waɗanda ba kowa ya san da su ba. Muna da hanyoyi na matasa su shiga suna nemo kwastomomi ma kamfanoni, sannan kuma akwai abubuwan da muke ce ma payment service banks, ma'ana kamar yadda kuka san su POS, da hanyoyin cinikin ba ma mutane su cire kuɗi ta POS. Duk waɗannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne waɗanda ɗan makaranta yake iya amfani da su domin me ya zama wanda yake iya dogara da kanshi, kuma wannan ba zai takura shi ga karatun da yake ba, domin me ya cimma gacin shi na cimma ilimin da yake nema, ta kuma haka nan yana taimakon kanshi da iyayen shi. Ba sai na je sama ba, ƙasa-ƙasa ina so in ba da misali biyu ko uku Waɗanda nan na tabbata a ƙungiyar MSS ta tara munan shekarun baya da suka huce, late 90s, ina gan muna da mutum biyu ko uku a jihar nan waɗanda members ne na MSS, kuma sun zamanto cewa suna biɗan na kansu. Yanzu maganar da muke, in aka faɗe su cikin garin Sokoto, an san su saboda sun kai wani mataki na ci gaba kuma manya cikin al'ummar jihar Sokoto. Saboda me? Sun fara daga waɗannan shekaru da kuke da su. Misali na farko shine muna da wani da ake kira Malam Abubakar Muhammadu Benji. Mafi yawan ku za su san shi. Shahararre ne wanda ya shahara da wajen harkar saye da saidawa na harkar kati da wayoyin sadarwa. Yana harkar hetur da kuma harkar gidaje da ginoni. Me yasa na kawo muku misalin shi? Wannan bawan Allah ya fara sana'a da nema tun yana kaman shekarunku. Yana makaranta ya fara da teburin sai da kati. Yau ina muku magana, ba Sokoto ba, duk Najeriya, in ka shiga harkar sadarwa na kamfanin sadarwa, in ka yi magana Benji Communications, an san da shi. So wannan misali ne na cewa kana iya farawa da ƙasa kuma Allah ya ɗaukaka ka, in dai ka yi tawakkali, ka sa tsoron Allah, ka sa niyya mai kyau cikin abin da za ka yi. Bayan shi muna da wani wanda shi ma ɗalibi ne na MSS, wanda ya daɗe cikin Sokoto kuma ya yi abubuwan da ake amfana da su yau Sokoto, wanda shi ne da yawan ku za su san shi, ana kiran shi Dr. Shadi Sabe, wanda shi yake da wannan makaranta da ake kira Brilliant International Academy. Shi ma ɗalibi ne na MSS wanda ya fara tun yana makaranta. Tarihin shi ya nuna tun yana makaranta ya fara da sai da CDs na Alkur'ani, yana saidawa. Yau gashi nan yana da makaranta cikin Sokoto ta kai guda biyar. Kwanan nan na ga ya yi abun gan sufuri inda yake harakar motocin jigila, keke napep, suna ɗaukar mutane da kai ɗalibai makaranta, wanda cikinsu akwai abun da yake kira Halal Transport, wanda mota ce ta ɗalibai musulmi su kaɗai su shiga a kai su makaranta ba tare da an cakuɗa mata da maza ba. Wannan misali da nake yi, ina son in tunatar da ku cewa kuna da dama kuma kun samu dama ta ƙwarai na a sanar da ku, malamai su haɗa muku, kai ka zauna ka yi amfani da kwakwalwarka, ba sai ka nemi kuɗi masu yawa ba, da kaɗan za ka iya farawa. Da fatan Allah ya sa ga albarka ga abin da za ku shiga ciki, Allah ya amfanantar da ku da abin da za ku koya yau. A taƙaice zan ba da dama kamar yadda aka ce shugaban taro, zan kira mai kasida na farko don ya zo ya sanar ya ci gaba da inda na tsaya. Malam Faruk, bismillah.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Galadiman garin Sokoto, wanda wakilin Galadiman garin Sokoto, da mai girma Kadi, Grand Kadi, da Malam Ahmad Lukuwa da sauran malaman da ke wannan wajen, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, an azamin wannan nauyin na gabatar da kasida mai taken "From Learning to Earning", wato wadda nema take da cewa kowa ka gani a inuwa to ya shafi rana. A taƙaice, wannan lokacin da aka ba wannan topic din, na ji daɗin topic din saboda kamar ya ƙunshi wani tarihi na rayuwata. So kuma sai na ji matasa ne, musamman mata da maza, waɗanda ke secondary school da waɗanda za su ƙare, su za a gabatar ma wannan kasida ɗin. Daga farko shimfiɗa da zan yi shine, idan muka ɗauki kalma ita ta learning ɗin, Wato koyo kenan. So tana da alaƙa da abubuwa masu yawan gaske, waɗanda su ne mutum ya yi koyo ko neman ilimi ko wata sana'a wadda za ta taimaka ma rayuwar shi zuwa gaba. Ya zama to ka ƙware, ƙware wadda za ta taimaka ma na ka san meye makomarka. So zai yi koyo ya kasance neman ilimi, ko ka ƙware da wasu ɗabi'u da halaye, ka samu wata basira ta hanyar karatu, ko ka samu wata gogewa ta hanyar horo wanda zai taimaka ma rayuwar ɗan adam domin gobe shi. Akwai horo kamar sun kashi kashi uku. Akwai tsarin horo na formal, shi ne za ku je kamar karatun da kuke yanzu, ku ƙare ku je colleges ko kuma makamancin high institution ɗin da mutum ya samu damar halarta, shi ne formal koyo kenan. Ya zama to kana da ilimi na boko, kamar yadda muke cewa, Bahaushe ka cewa ko. Sai horo na biyu shine horo na gargajiya, informal, wanda mutum zai samu gogewa ta mu'amala ta gida ko mu'amala ta wani local kasuwanci wanda zai cakudu da sauran al'umma ba tare da ya je makaranta ba. Horo na tsaka-tsaka shine muke kira non-formal, shine horo na sana'a. Ya zama mutum ya samu wani skills wanda ya koya lokacin da yana yaro. Nau'in koyo kamar da na kasa su a nan sun kasu kashi kusan guda biyar ko guda huɗu. Akwai koyon ilimi, mutum ya je makaranta ya koyi ilimi, ya samu ilimi, tantagaryar ilimi daidai fannin da ya ɗauka. Daga nan kuma koyo na biyu shine mutum ya samu ya koyi sana'a. Mutum ya zama yana da wannan tunanin, ina da shekara 7 ko 10 ko sha wani abu, tun daga mahaifinka har ka gani da wasu abokani da saura, kana da shawar koyon sana'a. Misali, kamar kana son ka koyi ɗinki, ko kana son ka koyi gini, ko kana son ka koyi ko wata sana'a ka ji kana shawa, kuma wadda ka san za ka iya tsaya ka koyi ta. A gurguje, saboda babu lokaci, za mu ɗan tsallake wasu abubuwa mu je kai tsaye akan inda nake so in cimma. Sai ma'ana ta earning kenan, wato samun kuɗi, mutum ya fara amfana. Shi ne samun kuɗi ta nufin karɓar albashi. Kaga ka riga ka je ka karatu, bayan ka yi karatu zai yi aikin gwamnati za ka yi ko za ka wa wani organization aiki. To kaga akwai wani ihsani da ya kamata a baka. So su ne za a biya ka kuɗi, ko dai ka samu abin da muke kira salary, ko kuma ya zamanto wages ne kake amsa, ko allowances ne kake samu. To su ne wato hanyoyin samun kuɗi ɗin. Muhimmancin samun kuɗi: muhimmancin samun kuɗi yana ba da 'yanci. Ya zama mutum yana ji yana da 'yanci. In kana da kuɗi za ka ji kana da ɗan 'yanci 'yanci haka, baka zama bawa ba. Sannan yana rage talauci, mutum ya zauna ba cikin talauci ba. In mutum yana samun kuɗi zai rage mai talauci. Yana ƙara ma mutum mutunci da ƙwarin gwiwa ga idanun al'umma, saɓanin mutum maroƙi mai maula. Sannan shi ne ke taimakawa a samu iyali, sannan a iya riƙa iyalin kuma. Menene alaƙar koyo da samun kuɗi? Koyo shi ne tushen samun kuɗi. In ba a yi koyo ba, harkanci ba a samun kuɗi. Ƙwarewa da bunƙasa suna taimaka wa mutum ya samu kuɗi ta wannan hanya ɗin. Yin koyo mai amfani yana taimaka wa mutum ya samar da kuɗi, ya zamanto kana ƙwararre. Idan ka je ka koyi gyaran handset, to mutane suka gamsu da ka iya, to ta wannan hanyar za su rinka baka saboda ka ƙware, sai ka rinka samun kuɗi ta wannan hanyar. To sai sauyawa daga koyo zuwa samun kuɗi. Abin da kilan ya shafi nan Ka koyi wani abu, ka samu wani skills, so zai sauya ne ya koma kana samun kuɗi. Misali, mutum wanda ya je ya koyi aikin signage. Mun san signage ko? Mun san signage mai wuta, wanga signboard da ake samun wuta. So idan ka koya, lokacin da mutane suka gamsu da shi, to ka samu hanyar da ita ce madogara ta shigowa kuɗinka. Da sauran wasu sana'o'i mabambanta. A taƙaice, saboda wannan lecture ɗin tana magana ne akan kai tsaye mutum ya koyi wani abu kuma ya amfana zuwa gaba. So ina so in baku wani tsari ne da wasu dubaru wanda za su taimaka muku insha Allah. Duk wanda kafin ka ƙare makaranta, in ka bi wannan formula ɗin, wannan method ɗin da zan faɗa muku, insha Allah za ka samu kuɗi kuma za ka iya aiki kowane iri ka so ka iya. Shine akwai tsarin da muke kira product life cycle. Duk wanda ke so ya koyo, to kafin ya fara kasuwanci ana son ya yi amfani da wata formula wadda malaman kasuwanci suka amince da ita. Formula ita ce, mutum na farko, mutum zai kiyaye wani sana'a nake so in koya. Ina sa ran cikin ku yanzu wasu sun fara koyon sana'a, in ma ba su fara ba, to yanzu in faɗi wannan formula ɗin sai ku fara. Abin da ake so na farko, mutum ya san ina da manufa. Lokacin da zan zo makaranta, na shiga JS1, kafin in kai JS3 ko SS1, ina da manufa zuwa gaba. Ko dai ina so in zama tela, ko ina so in zama graphic designer, ko ina so in zama printer, ko ina so in zama mai walda, ko ina so in zama, idan za mu kawo abin da ake kira modernization, ko zai muku dan bayani, ko ina so in zama mai fati da sauransu. Ya zama to kana da wani abu, kana da passion ga wani abu wanda zuwa gaba kana son ka zama. So akwai tsarin da aka yi na matakala na gabatar da ka kaddarta yanzu ka iya. Kafin kai ga wannan, sai na dan baku misalai kar mutum ya je ya gaugawa. Akwai abin da ake kira gaugawa ga kasuwanci, shine mutum ya fara yanzu kuma yana neman kuɗi yanzu yanzu. Mafi yawancin matsalolin da yara ke samu irin ku, yau mu fara kuma yau muke so mu samu kuɗi. Shi yasa ni ce wannan lecture ɗin tana da alaƙa da tarihin rayuwata. Lokacin da zan fara kasuwanci, ni zero capital gare ni, ban da ko sisi, zero capital gare ni. Ban mantawa, shek, ban mantawa, na san su shek suna labarin lokacin farko. Ni lokacin loan na ɗauka na 56,000. Da na ɗauki loan na 56,000, sai na sayi laptop, amma da payment ina kullum zan kawo ₦1,000. Don haka 2 months aka bani, aka ce 2 months zan dawo da kuɗin nan. Sannan ba a sa min riba ba, ba a sa min ruwa ba. So kullum ina kawo ₦1,000. Abin da ya ƙara taimaka min shine yin ƙoƙarin riƙe amana ɗin nan ta yin kawo ₦1,000 kullum, sai da aka cika 2 months, ana 56 days ɗin nan, na manta ko 57, sai na biyan kuɗin wannan laptop ɗin. Yana daga cikin abin da ya sa ni samu ƙarfin gwiwa na iya gudanar da wannan kasuwanci. Darasin da nake so ku ɗauka a nan shine, ni lokacin wani mutum nake ganin da laptop a Sokoto Cinema. Kullum ina ganin shi da laptop, yana kunna karatun Qur'ani, yana abubuwan da ake kira downloading. To ni tun ina ƙaramin yaro lokacin, ba wuce shekara ba, ƙara secondary school ba ina sa. To lokacin duk ganin shi da laptop, wannan ra'ayin yana jana. Kun ga yana da passion akan wannan. Yana daga cikin abin da zai taimaka ma kasuwancin kai ya tsayu kenan. In baka da ra'ayi ga kasuwanci, to ban baka shawara ka shige shi. Mun fi so wanda kake da ra'ayi a sa ka, saboda ya fi jurewa, ya fi ɗorewa ga hannun mutum. So lokacin ina ganin shi har ni fara zuwa wurin shi, ina zama wurin shi, muna ɗan hira, yana sa ni aiki da sauransu.
So har ni fahimci wai mecece wannan, dan ga lokacin ni ban san laptop ba, ni fahimci wannan laptop ce. So a hankali a hankali sai tunani na ya zo cewa wannan laptop, tun da babu mai ita sai shi, duk sokar silma har Tudun Wada, in dai tana da wani amfani, to zuwa gaba za ta amfani al'umma kuma za a samu kuɗi gare ta. To sai na zo cikin yan uwa, ina bayan lokaci haka ina roƙon su, har aka samu wanda ya ara ni waɗannan kuɗin, kuma Allah ya kaddara mai shi. To ta nan na aza tubali. Abu guda biyu na fara amfani da su. Na farko, ni fahimci yanzu ba lokacin jin daɗi ne ba, sannan ba lokacin hutawa ne ba. So lokacin da na fara harkar editing, so ina iya kai ƙarfe 2 na dare ina editing, saboda alaƙar labarin da topic ɗin shine koyon da na yi. Ba na so ku yi gaugawa ku je wurin koyo, ku yi gaugawa ku ce kuɗi za ku samu da sauransu. So lokacin da je koyon training, ni je training wurin wani bawan Allah, ya bani darasi mai yawan gaske, saboda a shi yana son ya gwada halayya. Masu training mutane da yawa suna son su gwada halayyar mutum. Sai ya zamanto in ni mai sallama ma baya amsawa ga lokacin, kuma koyi nake yi, baya sani komai, zaune kawai nake jingim, ba a cewa ka yi, ba a cewa ka bari. Sai da aka yi kusan kwanaki masu yawa, sannan ya fara cewa so min pure water, sannan ya fara cewa so min soft drinks. Daga lokacin na ji sanyi da wani daɗi na rayuwa, saboda na ga yanzu an san da zama na wurin kenan. A taƙaice, bayan na iya ko na fara iyawa, sai na zo ni assembling shago. To sai na ɗebi jin daɗin rayuwa kwata-kwata. Saving, saving, kullum ina da asusun da nake ajewa, wanda kowace rana ni cinikin da gwargwado abin da na yi, zan yi saving ɗin wani abu. Sai na samu rayuwata kwamfuta ɗaya sun nake yi ta koma uku ko huɗu. So ta wannan hanyar ni ta bin matakalai har Allah ya kaddari inda aka kai aka kai. A taƙaice, ina son ku san kafin in fara faɗa muku wannan formula ɗin, kan ku je ku faɗa mata kai tsaye ba ku samu wani experience gare ta ba. Shine mutum bayan ya ƙara koyo, ya yi haƙuri mai yawan gaske, ba haƙuri na kwana ɗaya ba, ba haƙuri na kwana 2 ba, ko shekara 1 ko shekara 2, depending on abin da ka je koyo. Saboda shi koyo yana da bambanci a wannan fannin da wannan fannin. Wanda zai koyi graphic design, in kwamfuta zai koyo, yana da bambanci da wanda zai zama operator. In operator za ka zama kana iyawa cikin wata 3 ko 4, amma in za ka koyi design, yana yiwa ka yi shekara 2 baka iya ba. To zai kai apply ɗin shi ga kowane abu za ka koya. Na gaba, ka tabbatar da wanda za ka koyi wurin shi mai amana ne, mutumin kirki ne. Sai ka yi amfani, bayan ka iya, ka yi amfani, yanzu za ka buɗe business, ka yi amfani abin da muke kira, ka yi amfani da wannan formula ɗin, ita ce product life cycle. Na farko, ka san akwai abin da kira introduction, wato introduction stage. Kamar da aka ce product life cycle, wato kasuwanci rayuwa gare shi, yadda kasan kana da rayuwa, an haife ka ana ta takalihu da kai shekaru masu yawa, kuma ana takalihu da kai, ila iyayenka suna takalihu da kai har shekara 9 ko 7. So haka za ka yi renon kasuwancin nan. Yanzu da ka gama koyo, ba cewa aka yi kuɗi kawai za ka samu ba, sai ka zo ka kula da waɗannan ƙa'idodin. Ƙa'idodin su ne ka kula da, akwai wasu ƙa'idodi da aga rayuwa ta kasuwanci. So sai ka fara abin da introduction. Menene introduction? Yanzu ka da wani abu wanda ba a san ka iya ba, kana son al'umma su gamsu da shi, ko ka inganta ba a yadda da kai ba, to ya za a ka samu yadda? Shine hanyoyin da kamfanoni ke bi ko ƙananan masana'antu, ka yi marketing, ka tallata ma waɗannan, ka tallata ma wannan, ka jawo hankalin wannan, ka gabatar da wannan. Za ka ɗauki lokaci mai yawa depending on sa'ad da aka samu. Wani zai iya farawa cikin wata 1 mutane su fara sayi. Wani in ko provision ka buɗa na sai da gari da madara, wani za a ga da farawa yan sa'a, wani kuma zai daɗe har ya rufe bai samu karɓuwa ba. So daga nan in ka yi haƙuri kan wuce wanga stage ɗin na ɗaya, kuna rubuta ko? Shi yasa suke zana shi haka, za su zana shi haka sai ya sauka, saboda rayuwa ce gare shi. Akwai lokacin da kuma rayuwar za ta ƙare, ta ɗan adam ma za ta ƙare, balantana ta kasuwanci. So idan ka kai abin da ake kira growth stage.
Wato kamfaninka ya fara girma. Number two shine growth stage. Kamfaninka ya fara girma kenan. Customers suna zuwa, sai a hankali hankali mutane suna tararuwa. Daga nan sai ka kai abin da ka zama mature, ka kai maturity stage. A wannan stage din, to nan ne ake riƙe kafa a danne totur, ba a so a sauka. Da ka sauka nan an samu matsala. Da ka kuskura kamfani ya faɗaɗa, kowa ya san shi a gari, kowa na cewa mutane da yawa suna farin aje can a so kaya ko aje can a buga kaya da sauransu. To daga ƙarshe in ka kuskura ka fara, Allah ya tsare, ka faɗa abin da ake kira decline stage, to sai a samu matsala. Dan decline kenan, kamfani ya yi rauni kenan, ya faɗo ƙasa daga saman da yake. To sai ka riƙe can. Me zai tsare ka ko kuma me zai taimaka ma daga wannan kaka faɗa decline stage? Shine akwai abin da ake kira diversification. Wato ilan biskit kake yi, ko kuma man shafi kake yi, ko kuma printing kake yi, sai ya zama to ka kula da mutane fa sun fara canza tunani daga wannan printing zuwa wannan printing. To sai ka canza tunanin ka, kai ma ka fada kafin ma mutane su kai can da yawa, ka tsallaka ka ta. Haka za ka ta canzawa. Idan kana sai da kasa ɗin wa'azi, to sai zama to mutane kowa yanzu waya yake sai. To sai ka yi apply ɗin, to me zai a to bari ni bari da diversify ɗin business ɗina. Ni ma yanzu bari in samu duk abin da ake sa musu ga waya, da kasa suke saye, yanzu ya kamata turu kwamfuta ɗita in tura musu direct su je su kalla. A kai, bari in samu me yake suna filan recording kake yi, amma kowa yana zuwa da wayan shi yanzu ya recording, kowa yana zuwa da wayan shi ya hotuna. To ya kasuwar ka za ta mutu. Me sai da agogo yana ta sai da agogo, yanzu kowa agogon shi yana cikin aljihu. To me zai yi? Diversify ɗin system nashi, ya apply ɗin wani kasuwanci ko na kusa da shi ko wanda ma ba kusa da shi ba, saboda ya tsira da wannan kasuwancin, kamfani ya tsaya da kafafun shi. Idan ka yi gaugawa na zan ba ku labarin wani bawan Allah yana jan baro ne, bai yi gaugawa ba, amma cikin ikon Allah sai ya samu sa'a ya yi nasara, yanzu billionaire na ba millionaire ba. Ku saurara, akwai wani alhaji, ba zan faɗi sunan shi ba, baro yake ja, amma ya samu rayuwar shi kowace rana zai yi saving ɗin duk abin da ya samu, zai yi saving ɗin half, 50% na abin da ya samu. Da shekara ta zagayo kwana 360, sai alhaji ya ga ya tara wasu kuɗi masu yawa, sannan kuma jan baro nashi ya ƙara ɗaukaka, saboda yana da amana. Masu bashi lokacin ƙilan zai ₦500, sai yanzu iya ja baro ya ₦1,000 da wani abu ko sama ga haka. Sai ya ce to in haka ne yanzu ma zai kama saving ɗin 70%. To ko da an ka an karafa, alhaji ya fara sai da kayan biskit, cartons, abin nan kaya ɗin ga biskit, chocolate da alewa. Yanzu shagon alhaji, insha Allah, masu mai dako sun kai mutum 20 zuwa sama, masu kawai kwasa kaya su je su kai store, da masu ɗauko kaya store da sauransu. Me ya kawo mu alhaji wannan? Haƙuri da juriya da dubaru. So akwai shi kuma ɗayan mutum ɗaya, kun san da ake kira maloho? Kun san maloho? Ba ku san maloho ba? Da shi kuma maloho, saboda gaugawa, wata rana akwai wani bawan Allah nan tsohon kasuwa wanda muke tare da shi, shi wani attajiri ne. So Allah ya taimake shi, kullum in ka je shagon shi, in ana kiran kuɗi za a ga an cika kuɗi, an tara kuɗi malam iyakacin ganin ka. Akwai waɗanda kawai aikin su kidan kuɗin nan, su yi ta counting tun da safe suka hito, counting suka har dare. Banki ma ke zuwa da mota wurin, ya aka yi sa wani lokaci ya ɗauka, ko kuma sai an samu mota an sa kuɗin sannan a je a kai banki. Da sai wani malowo ɗan gaugawa sai ya zo ɗai ya ga wannan tsarin, ya ga kuɗi, sai je samu abokin wannan alhaji, sai ce da Allah alhaji, ina son ka roƙa min wani alhaji wani ya ɗauke ni aiki. Ya ce wani aiki zai ɗauke ka? Shago za ka fara zuwa? Ya ce a'a, ni gidan kuɗin nan nake so a sani.
Shi so yake a ɗauke shi aiki don ya fara kiran kuɗi. To shi ne Alhaji ke cewa ni ba malloho nake irin ka ba. Kai malloho kilan saboda tunaninka yana da karanci, shi yasa ka kawo wannan. Abin da nake so ku gane shine waɗanda kuka ga suna kidan kuɗi a shagunan manyan mutane sun fara ne daga jan baro. Na samu tarihin wasu daga ciki, sun fara ne daga jan baro. Daga jan baro sai aka gamsu da su, ana zuwa store da su a ɗauko kaya. Daga zuwa store a ɗauko kaya, aka gamsu za a ba su makullin store su kwasu kaya da kansu. Har aka gamsu za a kama ba su kuɗi su je banki su kai kuɗi. Har aka gamsu yanzu kai ko miliyan nawa aka aje ba za su taɓa ba. Sai aka ba su su rinka ci gaba da wannan counting na kuɗi ko da ba a tsare su ba. So sai saboda lokaci, a gurguje, kasuwanci kamar yadda nake muku shine matsayi na tsani, shine tsani na ci gaban ɗan adam a yanayin da muke ciki yanzu na wannan ƙasa ɗin. Kakka kuskura ka yi karatu kacal shi ɗai, babu wani skills da aka gare ka, to za ka zama abin ban tausayi, musamman inda ƙasa ke tafiya yanzu. Ne kasuwanci ne ya kai baya tsoron EFCC ko ICPC ko wasu 'yan sanda akan abin da ke gare shi cikin account. Ko nawa ne yana iya transfer, kuma ko nawa ne yana iya karɓa na jinga ko sayar da kaya, saboda baya jin tsoron a ce an ga wasu kuɗi maƙudai na cikin account ɗin shi, a ce ana neman shi ko wani abu. Kun fahimta ko? Sai zamanto kayi medicine, to kana da wani shago na pharmacy, ko ba kai ke zama gaba ɗaya ba, wanda akwai mai kula da shi kuma kana zuwa wurin. Saboda Bahaushe ya ce ba ni mai neman ma kuɗi sai dai ka nemi kuɗi da kanka. In ka kuskura ka yi kasuwanci, mutum ɗaya capital gare shi 50,000,000, sai ya sa tara yara kawai, sai ya ba su a zo a gudanar da kasuwanci. At the end of the day, so za a waye gari waɗannan kuɗin da wahala su tsaya, saboda al'umma ba su saba neman ma mutum kuɗi ba, sai ya jajirce da kanshi. Don haka duk lokacin da za ka yi kasuwanci, ka san kai ne number one wanda zai yi control ɗin wannan business ɗin. Duk wanda za su zo za su taimaka ma ne, kuma ba wanda zai taimaka ma ko da kashi 80 ko kashi 70 ka samu ka yi sa'a, kashi 50 ne zuwa ƙasa. Idan ka buɗe kasuwanci, akwai wani business da wani friend ɗin mai buɗe. To dole ka fahimci hanyoyin tsarin kasuwanci da yadda ake shige da fice. Shi nake so ya ɗan karanta muku, da za ku rubuta da zai taimaka muku, da za ku rubuta da zai taimaka muku. Kuma babu lokaci, kilan ya ƙare, tun da akwai kwafi ɗaya kilan Malam Dr. Yusuf Sharu zai baku. Na ɗaya dai, ka san kana buƙatar capital. Capital kuma ta hanyoyi da yawa. Na baku labarin kaina, ni na fara da zero capital, kai ma za ka iya wannan. Yadda ake farawa da zero capital, kana iya haɗawa da bankuna waɗanda ba su cin riba matsayinka na musulmi, misali irin su Taj Bank, Jaiz Bank, za su sai ma kaya. Ki kaddarta kaji za ki kiyo kina gidan mijinki. Idan kina da cash flow mai kyau, abin da ke da cash flow, hanyoyin da kuɗi ke shigowa da ake sarrafa kuɗi da hita da shige, kika so kaji na ₦50,000, don haka za ki sa banki sai miki kaji da abincin kaji na ₦150,000. Za ki tsaya ki tsara kafin ki an su bashi, ki sanya za a yi ki mai da kuɗin nan, kuma al'adance wace hanya ake kiwon kaji, sannan kaji sati nawa suke yi, idan suka yi sati kaza akan nawa aka al'adance sai suwa. Sai ki samu kaji ki sa, ki so duk abincin nan gaba ɗaya na wata ɗaya, in sati 4 za su yi kenan. Za ki buga kuɗin nan. To kafin da ki an su kuɗi, za ki buga kuɗin nan. Misali ki an su 150,000 naira, repayment ɗinki kuma ilan zai kasance za ki biya cikin 6 months, za ki koma musu da har riba su 180,000 naira. To za ki buga ki gani, za ki kiwon kaji so uku ko so biyu ne, So in kika buga kika ga riba ki ta kai 200,000 da wani abu, to wallahi alhamdu. Lokacin da duk kina repayment, ke kuma kina saving, kina kai musu 30,000, ke kuma kina saving din 10,000 ko 5,000, at the end of the day, ko da zaki ci bashi na ɗaya, na biyu, na uku, to ke ma kin samu jari wanda zaki iya ci gaba da kiwon kaji. So na ɗaya, ki san mutum ya san yana da capital, ko na aro, ko nashi, ko na koyo. Koyo ma capital ne, skills ma capital ne, don wanda ya iya gyaran mota shine capital nashi. Wannan tools din ba matsala ne ba, experience din ya yi su inganci. Da sai mutum ya san investment, ka fahimci menene investment, ka san kuɗi ne za ka sa ko experience naka domin ka samu kuɗi ko kuma abubuwan shigowa, me yake da suna kuɗin shiga. Sai cash flow na muku bayani. Sai profit margin, ya zama to kana iya bambance kuɗin da kasa sannan kuma da riba da kake samu. Misali, ka sa ₦50,000, ka san in ka zo calculating na profit margin ɗinka, ka tabbatar da kuɗin nan yanzu in suna 60,000, 10,000, bayan ka yi deducting ɗin gaba ɗaya expenses ɗin da akwai, ka san kana gane profit, kana gane menene bambanci tsakanin capital da profit. Sai abu na gaba wanda mutum zai kiyaye da shi, shi ake kira risk management. Wato ka kiyaye da abubuwan za su kama hasara. Kar ka je ka so kankara kuma akwai hadari, ka ce sana'a kankara za ka yi. Sai ka kiyaye duk abin da ka san zai kawo ma kuɗinka hasara, sai ka kiyaye, kana ta control ɗin wannan gwargwado abin da Allah ya kore ma na fahimta, sai ka yi ta kiyayewa. Wanda kuma ya zo bagatatan, sai a yi haƙuri da shi. Akwai abin da muke kira customer retention. Ya zamanto kai kana iya riƙe kwastomominka. Duk lokacin da kaga su Malam Abdulrahman za su tsere, in kana printing ₦300, to dawo da shi ₦200 ko 250. Kana kiran su da waya, kana lallashin su, kana waye. Ki san yadda za a yi, ya za a yi in kina sai da. Akwai wani business da ya shigo na mata yanzu, ana kiran shi plaiting. Suna yanka wata sticker ce, suna akar makallawa, suna lalle da ita. Yan China suka zo da wata fikira can da mace za ta zauna ta yanka salatif kwana guda ba ta yawa mace biyar. Yanzu wannan mashin din zai wa mace 100 cikin kwana guda. Don haka ki san in ki ɗau mace ba ta kawo miki plaiting ba, to sai ki kira ta da waya: "Me yasa?" "Wallahi na samu rangwame wani, to ni ma na rage miki." Ya zama ta kina da record na customers naki, mutum 100 gare ki, duk kin rubuta su da lambobin waya, kin creating group wanda duk wanda kika bai zuwa kina kiyaye, sai ki kira waya: "Me yasa? Lafiya wani, wancan lafiya, me yasa baki zuwa? Kaza kaza." To Allah ki dawo, in dai sauƙi na nima na sa sauƙi. Ki hidda wani bonus, ki ce best customer of the month za ki bashi takalma ko za ki bashi lalle. Duk wanda ya sayi sticker 10,000, za ki bashi lallen ₦500. Duk wanda ya sayi sticker, duk wanda ya sayi turare humra na 20,000, to yana da man ɗinka, saboda su aka sani da kai kafin wani sabo ya shigo. Sai abu na gaba shine break even point. Akwai wani abu da ake kira break even point ga kasuwanci. Mutum ya iya sanin cewa akwai lokacin da kasuwanci ke zuwa babu riba, babu hasara. Ka kiyaye da wannan lokacin, ka kiyaye kana running ne at break even, kana running at loss, kana running at profit. Duk ka fahimci wannan: yanzu ina cin riba kuma kaza nake ci, yanzu haɗuwa nake yi, yanzu kuma wala babu riba, babu haɗuwa. Kasuwanci duk yana samun waɗannan challenges ɗin, amma in mutum yana kiyaye, to shi zai taimaka mai ya zamanto yana ƙara ingantawa da ƙara saitawa da ƙara kula da lura. Abu na gaba shi na return of investment. Return of investment, ka fahimci investment ɗin da kake yi, wata menene return nasu, menene kake samu lokaci lokaci, menene ribar da kake shigo ka kiyaye da wannan. Ilan za ka iya yi on monthly basis ne ko quarterly, kun jiya ko shekara ne da sauransu. Sai zama to kana abin nan. Abu na gaba, sai ka abin da ake kira su ka yi apply din shi. Wannan zai taimaka ma ne ko ka bunƙasa Ko kana tsakiya ko kana farko, yana taimaka. Ana kiran shi supply chain. Supply chain, in za ka fara kasuwanci yanzu na sau spare part na mota ko na sau turare, ka tantance ina ya dace ka sau su, ina za ka yi supply ɗinsu. A Kano ne suka fi sauƙi in za ka sau shadda, ko a Lagos ne yadi ya fi sauƙi? Kun fahimta? Ko a Aba ne ya kamata ka sau? Ya zama to ka san channel ɗin da za ka bi ka samo shi wurin da zai zama ƙalubale ga competition ɗin da za ka riska. Abu na gaba shine abin da muke kira competition. Yadda Allah ya halicci ɗan adam zai mutu, haka Allah ya halicci makasuwanci, ya halatta mata wani hatsari haka wanda ake kira competition. Wato kana tsakiyar yin abu kai ɗai, kana shan daɗinka, sai a samu wani ya ce shi wannan kasuwancin zai yi. Lokacin da kana kai ɗai, kana ta shagalinka, kana ta abubuwa, kana tuwa mutane raina hankali, to sai a samu mutum 10 su ce wannan suke. Yanzu ku ɗauka yanzu harkar sola, ilan duk inda ka bi za a ga akwai shagon sola. To wannan competition ɗin, duk wanda bai shirya mai ba, so zai zama babban ƙalubale gare shi akan abin da ya shafi kasuwanci. Saboda menene? Sai ya faru. Ba da za a yi Allah ya baka kai ɗaya za ka ci karinka babu baka, sai an samu wasu waɗanda suka fi ka ƙarfi ko daidai da kai ko ƙasa da kai waɗanda za su shiga wannan kasuwanci. To sai mutum ya shirya. Dama 'yan kasuwa sun ce wai idan mutum na tsoron competition, to bai shirya ma kasuwanci ba. Ka tabbatar da baka tsoron gamawa ko bugawa da kowane irin kamfani da za a buɗa ko kowane irin kasuwanci irin naka, ta hanyar ingantawa, ta hanyar kyautata ma customers, ta hanyar gaskiya da amana. So shine ilan kafin in kai abu na ƙarshe nan, shine ka kiyaye matsayinka na musulmi kuma wani irin kasuwanci za ka yi, menene haramcin shi, menene halalcin shi. Sannan ya zama to kana da amana, saboda da yawan ku abin da kuka rasa, ko da yawan mu abin da muka rasa shine amana. Mun zama cimakwance, ba masu mu faɗa, amma wani lokaci sai mun faɗa don zaburarwa. Mun zama cimakwance, mun zama waɗanda ba su da amana, mun zama waɗanda kai tsaye sun muke yi a mu zama wani ba tare da mun sha wahala ba. Na san yare da yawa, wasu ƙabilu na kusa da mu nan suna sukan mu da yawa, ban su faɗin sunan ƙabila, suna cewa waɗannan yare da aka gare ku ba su iya biya muku buƙata sai kun aro namu, saboda su maula suka saba. Su yake yanzu ya ce Alhaji wani ya bashi ₦1,000, ya ce Alhaji wani ya gaishe ka, ka bashi ₦1,000. Ya ce amma mu, yana alfahari da state ne, yana gaya min, ya ce mu kuma za mu yi ƙoƙari mu koya shekara 10, mun san bayan shekara 10 za mu amfana. Har ta kai ta kawo yanzu in ka dubi Sokoton nan, ba wanda ke walakantattar sana'a sai Bahaushe. Sai can ba a rasa ba. Wallahi na ga wani Inyamuri, sorry na wani suna, ya ga wani dan uwa na sai da SIM card. Malam, SIM card din gawa, SIM card da recharge card. Sai ya ce min, sai ya ɓace shi. Sai ya ce yasa ka ɓace shi? Ya ce bai ga sana'a da zai yi ba, yau zai yi kuɗi ba. Ce ya je ya zauna ya yi training ɗin wata sana'a, ko da zai shekara 20, lokaci guda sai ya zama ya samu kasuwanci mai inganci wanda sai da shi za a yi. Amma yanzu yana yawo ga hanya yana sayar da recharge card, recharge card na ₦50,000. Ko shi bai san mu muna da waɗanda ba kowace rana sana'ar su maula ce. Za su tara mutum 20 a waya ɗin, sai su tura musu message, su ce don Allah ka taimaka mini ₦500 ko ₦1,000, zan sayi magani ko zan sayi abinci. Wani sati ya zagayo yana da wasu mutum 20 na daban, su zai tura wa message. Haka zai kama ya har wata ya ƙare. Rotation yake yi, bayan wata 3 ya ga waɗanda sun huta, sai sake tura musu. Haka zai kama shi. Haka nan ne rayuwar shi, haka yake abin nan. So kar ka yadda ka shiga cikin wannan walakantattar sana'a. Mafi muni a ce wai ka dogara da wani ya samu ya baka. A fannin kasuwanci mafi muni ka dogara da cewa wani nake roƙo ya ban, baka tsaya Allah ya taimake ka ba, baka tsaya kai ba, Baka tsaya ka kai iyakacin ƙoƙarin da ɗan adam ke yi ba, haka kawai ka faɗa ne. To kun ga sai mutum ya kula da cewa amana za ta taimaka maka. Kaka zamanto da baka wuri kai tsaye a ga kana ta bushasha da kuɗi. Mun wani cashier a ofis ɗinmu, kawai bushasha yake da kuɗi. Ana kawo mana labari, muka ce gaskiya mu mai yadda ba, saboda mu taɓa kama shi ba. Kawai ranar da aka samu matsala shine da yanar da yawa yariyar shi birthday, ranar da yawa yariyar shi birthday, ba da za a yi, an yi ɗaukar hotuna, an yi bidiyo, an watsa. Sai kawai aka turo min, "Kana gani yaro ne lalace haka?" Nace, "Wallahi ban sani ba." Nace, "Amma a kira shi meeting ya zo mu tattauna da shi." Muka kira shi, mu ba muna tunanin kuɗi ko wani abu ba, tarbiyyar ta samu matsala, har ta riƙa hannun yarinya kayan ka cake. To amma hotunan da aka sake turowa, sai muka ga an yanke rago, muka ga inabi da ni ba taɓa haka nan ba gaba ɗaya. Ni ma tsarin rayuwa ta ban taɓa yanke rago ba, kawai na ajiye kowa ya zo ya ci, in ba wani program ko walima ko buɗe baki ko wani abu. Sai muka tambaye shi, ya aka kai haka? Ya ce ai abokai ne suka haɗa mai kuɗi ya zo wannan. Na ce a'a, waɗannan mutanen ba wanda ya fi ƙarfin 5,000, duk talakawa na abokanka, amma ga ƙarar da ake kawowa a kanka na kana kaza, kana kaza, kayi gizna kala kaza, duk an kawo min karanta ni ba shekaran. Na ce to amma in aka jaraba ka kaci, to shikenan, insha Allah, insha Allah za mu ci gaba da aiki da kai. Ƙarshe dai ina so in faɗa muku a taƙaice, da muka canza mai department daga cashier ɗin nan zuwa operator, wala daina zuwa yi gaba ɗaya, aji aiki. Me yasa? Gaugawa, rashin amana. Kar ku kasance masu cin amana, ku kasance za ku yi kasuwanci ne da haƙuri da juriya da riƙi amana. Wasu quotes da nake so in karanta muku, wasu masana kasuwanci da nake so in faɗa muku, wasu ɗan kalaman da suka aka ɗan cinta cikin kalamansu nake so daga ƙarshe in rufe da shi, shine Dangote yana cewa kasuwanci yana buƙatar haƙuri da hangen nesa. Menene hangen nesa a nan? Kakka yadda kai ma kwaikwayo kake yi. Na baku misalin kwaikwayo ko? Yi ta tunanin menene za ka ƙirƙiro wanda babu shi, za ka yi more mai. Kakka ga mutum na sai dussa, kai ma ka je makwabcinka ka kawo sai dussa. Babu fikira, babu dubara. To ko wani abu ka kawo, in soko na ka kawo ko gawai wurin, ka dubi environment ɗin. Environmental factor yana da muhimmanci. In kana kware, ka san kware abubuwan da aka sayi, wanda aka iya sayi. In ka kai duka maji, in kana sai da ruwa, kaka kai musu ruwan gora, ka sai musu pure water da borehole ka yi na saisuwa da sauransu. Bill Gates yana cewa abokin ciniki wanda ke da matsala shine abin kula. Abokin ciniki wanda ke da matsala shine abin kula. Wato duk customer da ke baka ciwon kai, bai baka matsala, to nan da za ka yi ta gyara. Waɗannan su ne matsalolinka, su za ka gyara. Akwai wanda aka ce ma Henry Ford, ana kiran shi Henry Ford, ya ce faɗuwa ita ce matakin nasara. Wato in ka ga ka faɗi da farawa ka faɗi, to nasara ce, ka jure ka ci gaba. Akwai Elon Musk, kun san shi ko? Ya ce kakka gaji da farawa kawai ka ce ka gaji, saboda gazawan nan da za ka yi da jin tsoron nan da za ka yi shi ne mataki na rushe kasuwancin da kake so ka yi. Wato yana nufin mutum in zai fara ya naci, ya naci, ya naci. Sa'annan kuma kakka ji tsoro. Akwai abin da malaman ke cewa the higher the risk, the higher the profit. Wato wai mafi rashin jin tsoro ga kasuwanci, wanda zai dunkula ya wada, to shi ya fi kowa amfana da wannan kasuwanci. Sai zama to ba ku jin tsoro, zan fara, zan fara ne, ka yi istihara, ka yi shawara, to ka gamsu, fa tawakkal ala Allah, kawai shikenan. Fa iza azamta tawakkal ala Allah, shikenan, sai ka ci gaba, ka yi ta yi. Ina ganin a nan zan dakata, duk da ban karanci lecture ɗin gaba ɗaya ba. Insha Allah copy zan basuwa masu manyan wayoyi, za a iya tura musu soft copy. Kuma da nan nake godiya da wannan damar da aka bani na gabatar da wannan kasida, duk da ina gaban malamai na, gabana yana bugawa sosan gaske. So ina neman afuwa ga Allah da sauran al'umma da suka saurara bisa ga kurakuran da suka ɗan gitta.
Kuma ina godiya da damar da kuka bani. Allah saka da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ko zinari, sai ya tafi wurin masu sai da zinari. Da ya tafi wurin masu sai da zinari, sai ya kai ce da Allah a diba mana wannan. An ka diba, an ka diba, sai aka ga zinari na, zinari kuma mai kyau. Sai ya sai suwa. Da ya sai suwa, sai ya samu kuɗi masu yawa, a sai mota, a sai gida, a sai a ɗinka kaya masu kyau. An ka shiga dai rayuwa ta jin daɗi. Kullum wannan agwagwa kwai guda ta kai. Kullum kwai nawa ta kai? Kwai guda ta kai. Tana yi yana sai suwa yana da lalurori, tana yi yana sai suwa yana da lalurori. A kwana a tashi sai ga lalurori su yi mai yawa. Sai ga kwandala ta yi gobe, gaskiya lalura ta yi mai yawa, bai ya tsaya ya jira ta yi wannan kwai. Sai ya kama agwagwan da sai da ya yanke, sai ya kwani, sai ya cire kwan da ya rage ci, sai ta yi sai suwa ya lalura ci. Labari ya ƙare. Me kuka fahimta cikin wannan labari? Saurara, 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 saurara. Idan mutum ya shiga kasuwanci ko zai shiga kasuwanci, to in ka ce ran da ka fara kasuwancin nan za ka canye ribar kasuwancin nan, to akwai matsala. Amma in ka yi haƙuri sannu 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 sannu, sai ka kai inda Alhaji Faruku Attahiru ya kai, gashi nan bayana. Sai ka kai inda Dangote ya kai, sai ka kai inda Abdulsamad Bawa ya kai, sai ka kai inda masu kuɗi suka kai. Duk wanda ka gani da kuɗi yanzu, ka ga yana hawa irin motar da ya kaso, ka ga yana shiga irin gidan da ya kaso, to ka je ka tambaye shi ya an ya kawo nan. Samari matasa, muna da al'ada da mun ga mota ta wuce, sai mu ce Allah ya ba mu goma da suka arziki ya bayyana. Wannan izgili, wannan rashin sanin ciwon kai. So duk wanda zai yi kasuwanci cikin ku ya san abin da aka gaba ne. Abu na farko, mi zai yi? Hankuri ko da amana da sauransu, kamar abubuwan da Malam Faruk ya karanta. Kafin zuwan kila mai gabatarwa,